Za mu samar da gidan talabishin da rediyo namu, mallakan. An gama komai, an tura license, har ma an fara ɗaukan sababbin program. Wannan gidan talabishin mun samu Salsabil TV da Salsabil Radio. Ana nan ana gina inda za a saka wani gini mai hawa uku a Kano, inda nan ne zai zama hedikwata na wannan gidan talabishin. Kuma za mu mai da hankali akan abubuwa guda huɗu. Na farko, raya ilimi, kamar yadda Almajadul Ilmiya take. Darussa za a ba malami ya sa littafi daga bango zuwa bango, jama'a suna bi daga gida ana musu jarabawa suna ci. Sannan ɓangare na biyu, za mu raya al'adunmu na musulunci. Zuwan Shehu Usman Dan Fodiyo da tutar da ya kafa da masarautun nan duka, za mu dawo da martabarsu, a daina kiransu sarakunan gargajiya, a dawo musu da kimarsu, musulunci ya kafa su. To za mu yi tarihin yadda wannan tuta take kafin zuwan Bature da bayan zuwan Bature da bayan tafiyar Bature, da kuma yadda wannan gidaje suke da tasiri. Sannan kuma akwai malanta da malamai a ƙasar Hausa. Malamai suna ta tafiya, ba a aje tarihinsu ba, ba a aje abubuwan da suka yi ba. To da haka kowace jiha za mu ɗauki tarihin malamai 100 da suka shahara a wannan jiha, ɓangaren fiƙihu da hadisi da ƙur'ani da majalisi da huɗubobi masu koya, waɗanda za mu yi wato documentary akan tarihin malamai 100 na kowace jiha daga cikin jihohin arewa nan za mu sa a cikin wannan. Sannan kuma akwai bunƙasa sana'o'i da koyar da sana'o'i na matasa. Za mu ja matasa sosai a jiki waɗanda suka ƙware a sana'o'i daban-daban, za su zo su dinga. Wata rana ga an yi hira da mai yin aski, ya faɗi yadda ya ci gaba a harkar aski, wata ran a kirawo kafinta, wata ran a kira kaza, shi kuma a haɗa shi da matasa a dinga koyar da sana'o'i. Sannan za mu jawo mata da ƙananan yara, saboda mun fahimci su ake so a yi amfani da su a yaƙe mu. Kowa yau sai ya ce mace da yaro, to ina uban yaron, ina mijin matar? A gani, tunda dai tana da miji, shi kuma yana da uba. Amma saboda a yaƙe mu, an san muna da rauni akan ƴaƴanmu da matanmu, sai ake nema a janye mana su. To akwai tashoshi masu dafi da suna harin mata, suna harin yara. Saboda haka dole ne mu jawo matasa, mu jawo yara, mu sa su a cikin wannan talabishin, a ƙara bunƙasa. Ba wa'azi mu kawai za mu yi ta sawa ba, an gama wa'azi a shiga wa'azi. Akwai waɗanda suke yin wannan gidajen talabishin ɗin mu, Allah saka musu da alheri. Amma mu wani ɓangare za mu ɗauka na wayar da kan al'umma ɗin akan ilimi. Kamar yanzu wannan profesa ne a law. Kagan ka gayyato shi kace zo maka program akan combine, wato yaya za ka yi da shari'ar ƙasa da shari'ar musulunci, kuma meye mahimmancin amfanin karanta law. Da an ce duk wanda ya karanta law da wanda ya kaza ya kaza ya kaza, lankwasa ni da kaza kaza kaza, to me amfanin wannan ga al'ummar musulmi, me tasirinsa, yaya shi kansa tsarin mulkin Najeriya yake, yadda za a wayar da kanka a kansa. Kaga ka ba wannan aiki. Ga wancan barista, gashi nan yanzu yana, muna fata shi zai zama chief judge nan gaba kaɗan na jihar Gombe gaba ɗaya insha Allah. Shine alƙalinmu na shine lauyanmu na wannan wadda da'awa. Duk rigingimin nan da ake, an kai mu ƙara akan wata ta musulunta, shekarunta bai kai ba, shi ke zuwa kotu. Duk rigingimin nan shi da shi ake ta fafatawa. To saboda haka kun ga iran su ya kamata a ce suna da program akan wannan. Yanzu haka akwai Professor Sani Malumfashi, yana mana tarihin bil'adama, yaya ɗan adam yake a sociology a wajen da kuma addini, yadda aka ɗauki ɗan adam, tunaninsa, lissafinsa, kukansa, dariyarsa, baƙin cikinsa, farin cikinsa, saransa, sukansa, harbinsa, ɗaurinsa, ya ɗaure ya ɗaure a kai masa, duk dai mutum ne yake ta tafiya a cikin waɗannan. To yanzu ya fara mana program akan bil'adama a mahangar sociologist da kuma mahangar addini. To irin waɗannan za mu ɗaɗɗauko da ilimin muka, za a kirawo masu ilimi, za a dinga bi jami'o'i ana hira da ɗalibai akan manufarsu. In ka gama jami'a ina za ka, me ya shigo da kai jami'a, me kake yanzu, in ka gama ina za ka? Da kuma retired, waɗanda suka yi ritaya suka ba da gudunmawa, ko sun shekara 35 suna aikin gwamnati, ko sun shekara 60 a rayuwa, an ajiye su a gida, mu za mu ɗauko su mu ce dawo, retired not tired, zo a yi aiki tare da kai na abin nan. Biro ɗanan so muke mu tayar kowace local government, za mu ga professor nawa take da shi, doctor nawa take da shi, ƙoƙarin me ake yi. Akwai local government ɗaya a kudu za ka ji tana da professor 50, kuma sun kafa wani kwamiti na taso da ƙananan yara da suke tasowa da ilimi. Saboda haka ba za ka yi ritaya ka tafi ɗaki ka kwanta ba, sai ka fito a yi aiki. Muna da program akan wannan. To so muke mu ɗauki arewa gabaki ɗaya, mu raya al'ummanmu, mu tashi matasanmu daga bacci. Yan daban nan da suke ta sare-sare, so muke mu jawo su, sai dai su zo su sare itace, amma ba su ƙara sare mutane ba, za su ƙara kashe kowa ba insha Allah, sai dai su kashe ɓera, yawa, sai dai su kashe gafiya. Amma muna so mu ja hankalin matasa cewa saran al'umma ba shi da kyau. Ku zo mu tafi tare da ku.
Waɗanda suke shashanci, so muke duk mu jawo shi a zo a daina shashancin nan, al'umma ta tafi gaba ki ɗaya, mu tayar da ruhin san juna da kishin juna da kishin ƙasarmu da kishin al'ummarmu da san ci gabanmu. A ga cewa da ka fito gona zaka, wani ya ce ya je wata ƙasa ya ga saboda ɗan adam ɗin da ke fitowa da safe har traffic ake da shi na ɗan adam, sai an ce kai ku tsaya, waɗannan ku zo ku wuce, saboda za a tafi kasuwa. Duk a ƙasa an fito, sai a ce ku tsaya kai, waɗannan su wuce, waɗannan su wuce, sai a ce to ku kuma ku wuce, ku kuma ku tsaya. Ɗan adam zunzurutu, asuba ta yi, kowa ya fita ya tafi nema. Yadda ake a Lagos, ƙarfe 4 baka tashi ba, ba za ka iya zuwa wurin aiki ba. Ƙarfe 4 kan ka bari 4 ta maka kama kara. Za mu je wani guri, 3 aka tashe mu, aka ce gari ya waye. Muka ce kamar ya gari ya waye? Aka ce inda za a in ba a fita 3 ba za a can ba. Don haka sai dai kai sallah asuba a can, in ba haka ba go-slow zai tare ka. So sun ma kori bacci gaba ɗaya, kawai duniya ake nema zunzurutu. To kai da kake son ka samu duniya ka samu lahira, bai kamata kai wasa da wannan al'amari ba. So muna da al'umma, muna da resources, muna da jama'a, muna da ƙasa, muna da gurin kiwo, muna da gurin noma, muna da sana'o'i, amma duk mun watsar da su. Kowa ya gama takarda yana neman a bashi aiki, kuma ga aiki nan a gidansu, ga aiki a unguwarsu, ga aiki a gonarsu, ga aiki nan a cikin duwatsu, akwai arziki da Allah ya zuba. To wannan shine tunaninmu na buɗe wannan sabon gidan talabishin. Muna fatan aka yi launching ɗinsa za ku sha mamaki, za ku ga irin tsare-tsare da za mu fito da su waɗanda za su raya al'umma. Duka malaman nan kowa akwai abin da aka bashi zai dinga gabatarwa. Ba za mu dinga ɗaukar lacca na kan hanya da titi ko kuma abin da mafi yawa muna saka ba. A'a, darasi za a baka, a baka littafi ka je kai nazari. Ƙwararre ne kai a rabon gado, zo kai mana program. Kuma sannan ɗaliban da suke zuwa za su dinga aiko maka tambayoyi, kuma za ka dinga bibiyar su, kuma za ka dinga ba da certificate ga waɗanda suka yi ƙoƙari, kuma ana bugo maka waya ana tambayoyi. So muna da tsare-tsare masu yawa. Fatanmu duk wannan buri ne fa, babu shi a ƙasa. To da an ce kaka zauna ba ka da buri. Eh, wai ba sakwace aka ce kai, ice nan da shekara 10 zan yi kaza, bayan wata 10 zan yi kaza, bayan 20 zan yi kaza, bayan 30 zan yi kaza. Aka ce mutuwa ba, ya ce wa ka biɗa gwani, ni ka biɗarta ko kai ta ga biɗata? Don ta zo muna aiki sai mu wuce kawai, ba ta zo ba sai a ci gaba da aiki. Don haka wannan aikin ina gaya muku ne matasa, saboda na san abin da Allah zai mai da ku nan gaba. A cikin ku na akwai 'yan kasuwa, a cikin ku akwai ma'aikatan gwamnati, a cikin ku akwai 'yan siyasa, a cikin ku akwai jami'an tsaro, a cikin ku akwai watakila gwamnan Gombe na can can gaba ma yana zaune a nan ba mu sani. Da idan muna tusa muku manufa, muna tusa muku ku tashi da kishi na kanku, ku tashi da kishin sana'a, ku tashi da kishin al'umma, da kishin addini, da kishin yankinku. Wata rana wannan abin ya shige ka, wata zaka ce Allah sarki, wata ran malam ya taɓa gaya mana a wajen karatu kaza kaza kaza, yanzu abin ya shige ka. Wanda muke so mu gina, muna fata kuma Allah ya yi mana wannan gaba ɗaya. Allah muna roƙon sa ya shiga al'amarinmu, ya sassauta mana, ya kawo mana sauƙi. Abinda muka faɗa daidai, muna godiya ga waɗannan manyan malamai da suka samu dama, musamman shi Profesa Mansur Isa Yelwa wanda ya taso daga Bauchi, da shi da waɗannan manyan abokai nasa suka taso musamman suka zo a wajen rufe wannan tafsiri, da kuma shi Malam Musa Adam Mai Hula. Abin mamaki shine shi kansa Sheikh Adam Mai Hula ɗin.